Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ki sa wannan kayan ki kwanta ki jira abin da zai faru, ki yarda da ni. Babu inda za ni, ina ɗakin nan, so ba zan bari wani abu ya faru da ke ba, amma ki cire maƙullin ɗakin ki ɓoye don kar ya yi tunanin ƙullewa. Zaunar da ita ta yi ta sa turaren da ta siya ɗazu gurin Antin Sudan, ta zauna sai da ta yi 30 minutes kafin ta tashi. Tun da Lubna ta ji ƙamshin turaren ta gane shi ne suka yi jiya. Addu'a take kar Anty Murja ta ce ta zo ta yi, sai dai addu'ar ba ta karɓu ba. Anty Murja na tashi ta ce maza Lubna ta je ta zauna inda inda ta kama, don ba ta so ta ce mata ta yi jiya a gurin su Zinat, dole tana ji tana gani ta je ta hau. Ganin tana haɗa zufa Anty Murja ta ce ta tashi haka. Godiya ta mata. Ta nufi ɗaki don kar a ƙara haɗa ta da wani aikin. Key ɗakin ta cire ta sa a purse ɗinta da ta dawo da ita, sannan ta sa a jerin sauran purses ɗinta. An ci an sha daga sabbin cima da aka gabatar, an gode Allah, ga shi an gayyato wasu comedians. Sun zo sun ba da dariya sannan aka watse, kowa ka gani farin ciki ne fal fuskarsa. Zinat farin cikinta ta yi nasarar sa Aƙib da Zulaihat sun yi hotuna ne, wasu kuma tare da ita aka yi, sai dai ba Nadi. Don 18 years to 25 only ne strictly. Bayan an dawo kowa ya kama gabansa ne, an kulle main gate kusan ƙarfe 12:30. Lubna tun tana tsoro har ta saki jiki ta yi barci. A hankali Nasir ya shigo ɗakin ya maida ƙofar ya rufe, maƙulli ya laluba ya ji babu. Don haka ya buɗe ƙofar don ganin ko yana ta waje. Ganin babu ya ɗan ja tsaki ya tura ƙofar ya rufe ta a haka. Don yana da assurance ɗin Anty Murja na sashin Hamma. Bai san yau ta jawo shi nan ba don ta faɗa mai abin da take tunanin Nasir ɗin zai iya aikatawa. A hankali yake taku har ya ƙaraso bakin gadon ya yi arba da kyakkyawar surarta. Ta yi ɗaiɗai abinta tana shaƙar barci cikin kwanciyar hankali. Hawa gadon ya yi ya kai hancin shi saitin wuyanta, ai kuwa ya shinshino wa kanshi tashin hankali. Don tuni ya faɗa trap ɗin Anty Murja. Susucewa ya yi ya fara sumbatar ta ta ko'ina kafin ya kai hannun shi da ke rawa kan jikinta. Wani spark ya ji da ya sa shi janye hannun da sauri kafin ya sake maidawa a karo na biyu, ya sake janyewa da sauri ya sake maida hannun. Wannan karon babu spark ɗin, sai wani irin taushi da santsi ya ji da bai taɓa ji a jikin wata mace ba. A hankali yake shafa ta still yana sumbatar duk inda ya ci karo. Don ba ya so ta tashi ta mai kwakwazo tunda bai ga maƙullin ɗakin ba. Sai dai bai san sanda ya ruɗe kawai ya ci gaba da abin da yake yi ba. Hakan ya sa ta motsa, jin babu komai sai ta gyara kwanciyarta. A'a, sai ta ji kuma an ci gaba da lalube ta. Buɗe ido tai ta ga mutum a kanta, tana shirin kurma ihu. Ya saurin sa bakin shi cikin nata, nan da nan zancen ya canza taku. Don sai abin ya koma tamkar dambe. Don tun ƙarfinta take son ƙwatar kanta tunda ya toshe mata baki, amma ta kasa. Ga shi ya susuce mata, ta rasa yadda za ta yi da shi. Azaba ya sa ta miƙa hannu ta tura glass cup ɗin da ke gefen gadon. Ya faɗi ya fashe, hakan ya sa shi sakin bakinta da sauri ya dafe da hannun shi. Yana raɗa mata, ki natsu ki daina wahal da kanki. Daga ni sai ke a sashin nan, babu mai jin ki balle ya kawo miki ɗauki. Na zo ne in karɓi haƙƙina a matsayina na mijinki da kike kira ɗan iska. So nake in nuna miki asalin yadda ake iskancin. Cizo ta ci nasarar yanka mai a hannu, ya yi saurin sakinta yana yarfa hannu, hakan ya ba ta damar yanka wata azababbiyar ƙara kafin ta saki wani ihun ya kuma jan zanin gadon ya toshe mata baki. Yana ƙoƙarin ci gaba da abin da ke gaban shi, burin shi yanzu bai wuce. Daidai sanda ya tun ƙarfin shi ne Anty Murja ta yi ƙarfin halin ƙwanƙwasa ƙofar ta ce, Lubna, lafiyarki kuwa? Me ke faruwa ne? Tun da ya ji muryar uwarshi ya ja bedsheet ya rufe musu jiki. Kuma dama shi ya sa ta ba shi notice. Kafin ya sake wani tunani ta buɗe ƙofar ta shigo.
Fitilar ɗakin ta haska tana ƙarewa ɗakin kallo don tun ɗazun ta ji ƙarar fashewar abu. Kar ta je ta taka. Waye nan? Ta ambata cikin tsawa, a dafirce yake don haka ko motsin kirki ya kasa. Balle ya iya amsawa. Takawa ta yi ta ɗaukar mai jallabiyar shi da ya yar a ƙasa ta ce tashi kafin in rotse maka kai. In rotse banza wallahi, ka fito yanzun ko in tara maka jama'a. Ta faɗa tana juya mai baya ta kashe fitilar ɗakin ba tare da ta fitan ba. Saukowa ya yi ya ɗau rigar da ta jefo mai ya saka. Tana jin fara takun shi ta kunna fitilar tana juyowa ta ce Nasir. Ta kife shi da mari, uban me ya kawo ka ɗakin 'yar mutane? Me kake nema? Iskancinka ya tsallako har cikin gidana? Ta faɗa tana cakume shi, ta tura shi waje. Hamma ya gani tsaye yana zagaye corridor ɗin, hankalin shi ya sake tashi. Anty Murja komawa ta yi cikin ɗakin ta samu Lubna da ke kukan azaba. Ta rungume ta ta ce yi shiru kin ji, ina fatan dai babu abin da ya faru. Gyaɗa mata kai Lubna ta yi still tana hawaye. Are you sure? Babu komai anty. To kukan fa? Kawai na ji tsoro ne, na ɗauka ba za ki zo ba. Ga ni na zo ai, kar dai ki ba ni kunya haka zan kai ki abu kaɗan ki kama kuka. Wannan ba koyarwata ba ce. Maza share hawayenki ki tashi ki kulle ɗakinki ki yi wanka ki kwanta kin ji? Na gode, ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Anty Murja na fitowa ta hau Nasir da bala'i, ni za ka tozarta, ni kake so ka wulaƙanta? Ka biyo yarinya har cikin ɗaki ka nema haike mata, uban wa ya hana ka aure? Yau Lubna, gobe sai raina kenan, Daddy. Ai gaskiya ta faɗa. Ai gaskiya ta faɗa, ya isa. A ce iskancinka ya wuce waje sai ka zo mana har cikin gida, me kake so mu ce wa iyayen yarinyar? Gaskiya ka bani kunya, ban taɓa tunanin tsaurin idonka ya kai haka ba. Kuka Nasir ya saka musu wiwi, hakan ya sa su yin shiru dukkansu kafin Anty Murja ta fara tafi tana salati. Baby, ka ga min wata sabuwar rashin kunya? To wallahi gara in duke ka in san abin duka aka yi maka. Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi, Hamma ya riƙo ta ya ce tsaya tukun. Kai, kukan me kake wa mutane? Daddy, ni matata nake so. Matar ubanka. Na ce matar ubanka kake so? Ko ka ba mu ajiyar matarka ne? Wallahi kar ka bari na nakasa ka a banza. Kin ga ya isa haka. Ina ga mu bar maganar nan zuwa gobe da safe, yanzun dare ya yi. Tashi ka fice ka ba ni guri. Wane a bari sai gobe? Ashe ma akwai maganar da za mu yi da shi kenan. Kawai ka faɗa mai in ya sake ko kallon inda Lubna take yi. Duk abin da na mai wallahi shi ya so. Ai ko wallahi sai dai ki kashe ni amma ba zan rabu da matata ba. To mu zuba ni da kai kuwa, shege ka fasa, ɓace min da gani mara kunyar banza kawai. Yana ƙunƙuni ya fice da niyyar gobe insha Allahu Yola zai je ya taho da wanda ya san za su faɗa wa Hamma ya ji. Da haka ya yi booking ticket zuwa da dawowa ba tare da ya ji tsadar shi ba. Hamma da Anty Murja kuwa dariya suka sha na kukan shi, ba kunya ba tsoron Allah, wai matar shi. Nan suka ringa haɗa shi da Allah, ya ce fafur bai san zance ba, shi ne yanzun ya biyo dare zai lalube 'yar talikar Allah. Sai da suka yi mai isarsu kafin su shiga babin soyayyarsu. Su sabunta ta. Washegari suka yi ta jiran ganin Nasir, babu shi babu alamun shi. Da haka suka yi tunanin ko ya haƙura ne. Dan sun sa Zayyad ya dubo shi ya ce shi bai gan shi ba, ya dai gan shi da safe ya fita. Wannan ya sa suka shiriritar da zancen. Gurin ƙarfe 3 sai ga Nasir da kakanninsa Bilkisu, Safina da Ibrahim. Tarbar su aka yi hannu biyu-biyu suka yi sallah aka ba su abinci suka ci sannan suka zauna zaman sulhu. Sawa suka yi aka kira musu Lubna sannan suka yi bayani. Nasir ya kai ƙarar iyayensa kan suna so su yi masa wasa da aure, don haka suka taho don jin dalili. Hamma sai ya ma rasa abin cewa, Anty Murja ce ta mai alamar ya kwantar da hankalinsa za ta ji da komai. Cewa ta yi su Nasir su ba ta guri za ta yi kiransu su ɗan fita daga waje. Haka kuwa aka yi, duk da Nasir bai so ba gani yake za ta zuge tsofaffin ne su ma su biye mata. Ai kuwa Anty Murja ta warware musu zare da abawa tsaf da kuma manufar horon da suke mishi. Ba don komai ba ne sai don ya san darajarta. Gudun kar nan gaba ya ce zai wulaƙanta ta tunda a banza ya same ta. Nan da nan jikin tsofaffin ya yi laushi. Bare ma Hajja Bilki da ta fi kowa ɗaukar zafi take ta faɗin maganganu a kan ahalin ɗan uwan nata. Baffa Ibrahim ne ya ce to ya shi batun sakin da kuka ce an yi a kotu?
Babu wani kotu da muka je, duk mun faɗa mai ne kawai. To in har haka ne na goyi bayan abin da kuka yi, sai dai ina nema mai alfarma a ba shi matar shi don ya yi hankali. Ko da ya je kuka ya ta rusa mana, dole muka taso muka biyo shi don jin ba'asi. Allah ya muku albarka ya ba ku ladan zumunci. Amin amin. Kiransu aka yi suka shigo, Hajiya Bilki ta ce, wato kai Nasiru ba ka taki gaskiya ba. Daram gaban shi ya bashi, shi kenan ya shiga uku, yanzu ba shi da option ɗin da ya wuce ya ɗauke ta ya gudu da ita. In ya yi mata ciki ya maido musu da ita, a lokacin dole a bar su su zauna. Don Allah yaya, abin da ya wuce ya riga da ya wuce, bai kamata a dawo da shi baya ba. Yanzu shi ya nemi yardar matar shi, in ta ce ta amince za ta koma, ni zan ba da sadaki a maida aurensu. Kai Aminu, daga yanzun babu ruwanka da lamarinsu, daga kai har matarka, kun ji na faɗa muku. Tsakanin mata da miji sai Allah, amma ko ba yanzun ba kuka ga zai wulaƙanta ta, to ku raba auren, ni na sa ku. Shi kenan Baffa, insha Allahu haka za a yi. Mun gode da zumunci. Lubna, kai su Gwaggo ɗaki. A'a fa, gidan ɗan uwanmu za mu, gara mu je can mu yi zumunci, in ya so ranar biki ma zo muku. Zayyad ne ya ɗauke su ya kai su gidan su Hajja. Gaba ɗaya gurin an maida shi music ceremony. Gaba ɗaya gurin an maida shi kamar club. Duhu ne dilim a gurin, sai irin hasken da ake samu a club wanda za ka rinƙa gani kala-kala. Zallar waƙar Indiya ke tashi a gurin. A hankali aka fara halartar gurin, kowa kika gani ta sha Indian. Ta sha Muleka Indiyan ta ba a magana, kafin ki shiga za a ba ki abu ki ɗauki mask ki sa. A hankali gurin ya cika ya yi danƙam, sai zuwan wanda aka tara taron don su kawai ake. Sun iso, yau Zinat da Zulaihat kaya iri ɗaya suka sa, sun yi shiga cikin riga da wando, wandon irin mai buɗewa daga ƙasan nan. Kalar sea green da touch ɗin pink a jiki. Rigarsu kalar pink doguwa don har ta gota gwiwa kaɗan, amma an tsaga zuwa sama. Light makeup aka yi musu, gyalensu sea green, sun saka wannan chain ɗin na kai gyaran kan amare iri ɗaya aka yi musu. Bangles ɗinsu ma iri ɗaya suka sa, sarƙa komai iri ɗaya, sun yi kyau iya kyau, abin sai wanda ya gani. Kamila ma ta sha kyau abinta, kusan har ɗinkinsu da nata iri ɗaya ne, sai dai ita combination ɗin yellow and blue. Ya yi kuma masifar karɓar ta, yayin da angwaye suka cancare cikin baƙin burgujejen wando irin na mazan Indiya ɗin nan baƙi. Barista rigar shi yellow, sai mayafin da ya yafa black. Akif shi ma wando black, riga sea green da baƙin mayafi da ya yafa a wuya. In kuka gansu za ku rantse ƙasar Indiya muka je muka kwaso su. Ko da suka zo za su shiga ta ƙofar da aka tanada musamman domin su, sai aka miƙa musu face mask suka ɗauka kafin su shiga, aka saka musu waƙar Jab Tak Hai Jaan. Bayan sun zauna ne Akif ya ga Zulaihat opposite ɗin shi. DJ ya saki waƙar Allah Wariyan. Kau da kai ya yi saurin kai bakin shi kusa da Zinat yana magana. DJ ya saki waƙar Ye Rishte Hai. Haske ne ya kawo a dance floor, mutum daidai haske ya fara haskawa. Kafin hasken ya haska su duka, mutum 10 ne, maza biyar mata biyar. Haɗe hannuwansu suka yi suka duƙar da kai alamar miƙa gaisuwa kafin aka sakar musu waƙar Tere Liye. Suka gwangwaje a cikinta. Aka canza musu waƙar Ye Ajnabi, ita ma suka cashe, sai da aka sa musu waƙa biyar suka yi. Sannan suka fita. Bayan an ba wa kowa damar rawa ya yi ne aka buƙaci amare su fito, za a yi wani game, za a sa musu waƙa, ana so ango ya zo ya zaɓi amaryarshi sai su yi rawa da ita kafin a haska kowa ya ga ita ce ko ba ita ba ce. Prem Ratan Dhan Payo aka sa musu, suna tsaye a jere, su biyar ne a tsaye, duk masu mayafi sea green. Akif ya tsaya a saitin ɗaya ya yi pointing gurin juyawa. Aka saki labule ta fito, sai Zinat ta yi kamar za ta faɗi, ta tura Zulaihat sai a jikin Akif ya tare ta. Waƙar Ajibuna Story aka sakar musu. Bayan sun yi rawa ya saki hannunta ta tafi a madadin ta dawo. A madadin ta dawo, ta tura Zinat da gudu ta maida numfashi. Dama Zinat ta ma Zinat Allah ya isa. Hakan ne ya haska. Haske ne ya haska su, sai ga Zinat da Akif, Barista da Kamila. Ko da suka dawo suka zauna, Akif ya yi kicin-kicin da rai. Dan shi ya ji a jikin shi ba da Zinat ya yi rawa da farko ba.
Duba ma da yadda ta ƙi sakin jikinta, ga shi yanzu ma ya dawo ya ganta duk ta wani takure guri ɗaya. Ɗan guntun tsaki ya ja da ya sa Zinat tambayar shi lafiya, ya ce mata lafiya lau. Haka aka gabatar da su a kan abincin ƙasar Indiya, wanda in ka ga za ka iya ka ci, in ba za ka iya ba ka bar na bari. Sai da aka yi hotuna bayan an ci an sha sannan aka tashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.